Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kisan Mummuke, wallafar Hadiza Di Auta. Bayan wasu watanni abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da samun lafiyar Abba Dollars suka balle murfin cin amarci a ƙasar Egypt tamkar ba gobe. Sai kuma cikin Ifti da ya tsufa tana watan haihuwa, don kuwa a ranar da ta gano ciki ne a jikinta ta sha kuka sosai, tamkar an sanar da ita ranar mutuwarta. Antu Umaima, Abban su Mima, Hajiya da Dadi har da Uncle Muktar sai da suka taru a kanta, kowa da kalolin wa'azin da yake yi mata, domin kuwa ciwo ta kwana sosai saboda damuwar ta saka wa zuciyarta. Kai tsaye likitoci suka sanar da su cewa tana tare da ciwon hawan jini da ciwon zuciya. Kuma matuƙar bata rage zama cikin damuwa ba, to komai zai iya faruwa da ita da kuma abin da ke cikinta. Bayan an sallamo ta ne su Hajiya suka juya aka bar ta da Anti Umaima da su Mima. Sai Uncle Muktar da ya kasa barin garin, kullum yana nanike da ita. Kullum da inda suke zuwa shan ice cream da shaƙatawa, ko da daga shi sai ita ne, ta sanadinsa ta san kalolin supermarket iri-iri wanda suke zagaye. Kuma duk sanda suka je ba za su fito hannu kawai ba. Dole sai ya samu abin da ya siya mata, duka ƙoƙarinsa na son saka ta nishaɗi kuma ya dawo mata da guntun farin cikinta da ta rasa. Wani lokacin idan sun je za su yi hoto, wani lokacin kuma har da bidiyos yake yi mata, cike da nishaɗi suke tsintar kansu duka. Ta yi ta rufe fuskarta tana dariya, dariyar dolen da yake jajircewa akan sai ya saka ta. Haka suke dawowa gida da uwar siyayya, idan su Mima suka dawo su yi ta tsallen murna, dogayen riguna kuma har sai da ta fara nuna masa ɓacin ranta akan yawan siyo mata su da yake yi. Saboda fahimtar da ya yi ta fi ra'ayinsu fiye da komai tun a baya, balle yanzu da ta fi buƙatar su. Watansa 2 a Kamaru sannan ya koma Sudan saboda hutu takanas ya ɗauka domin kulawa da ita da kuma abin da ke cikinta. Wani lokaci kicin yake shiga ya baje ya ce shi ne zai yi mata girkin da za ta ci. Kasancewar ya iya girkin sai ya zauna ya tsara mata abincin Larabawa kuma a yi dace ta ji mugun daɗinsa a bakinta. A ɓangaren Kati kuwa a takure yake sosai da rashin Zai a kusa da shi. Takaicin hakan ya sa shi fara neman transfer domin ya dawo gida ya huta da zarya. Sai dai kuma transfer bata samu da wuri ba kamar yadda ya so. Haushi ya sa ya rubuta takardar barin aiki gaba ɗaya, ya tattaro ya dawo gida abinsa ya zauna. Maimakon abin da ya yi ya burge Zai, sai abin ya koma masa rashin kwanciyar hankali, domin kuwa yawo ta tsira kullum tana kan hanyar neman matanta. Ta bar shi cikin gida shi kaɗai yana baccin wahala, don duk ranar da ya nuna mata baya son fitar, ita kuma a ranar gaba ɗaya ba zai ga fara'arta ba, abin da yake kula fice ma ba zai samu ba. Dole yake haƙura ya koma shan magungunan da ya saba sha a baya. Idan ma aka yi katari tana kusa da shi, harara kawai take bin sa da ita, ta kwashi wayoyinta ta shige ɗakinta ta rufe ta yi ta chatting da sabbin ƙawayen da ta samu. Sannan a hankali ya fara fita hayyacinsa, rama ta fara bayyana a jikinsa, wanda shi kansa bai kawo dalilin yin ta ba. Dadi ya yi masa faɗa har ya gaji akan zaman da yake yi a garin baya zuwa wurin aikinsa, dan bai sanar da shi ya ajiye aikin ba. Wani lokaci ma har ƙarya yake yi masa akan ya tafi Sokoton kuma yana cikin gari. Sai daga baya ya gan shi ko kuma a bashi labarin an gan shi. Usman abokinsa kuma ɗan uwansa, ranar da ya ji labarin zai ya aura ba ƙaramar girgiza da hakan ya yi ba, musamman labarin irin abin da ya yi wa Ifti, abin ya tsaya masa a wuya sosai. Kwana 2 da dawowarsa ya nufi gidan Katibi, domin duk badakalar da ake yi ba shi da masaniyar komai, saboda yana ƙasar Rwanda inda ya je yin karatu, kuma ya gama cikin nasara ya dawo gida lafiya. Ko a waya Katibi baya neman sa idan har ba shi ne ya kira shi su gaisa ba. A ƙarshe dai ya tattara shi ya zuba masa ido, shi ma kuma ya daina neman sa. Cike da jin haushin sauyin da Katibi ya yi masa, amma labarin da ya ji a wurin Hajiya ya saka shi kawo masa ziyarar dole da ƙudurin sanar da shi babban kuskuren da ya tafka. Ɗantala ya wangale masa gate ya shiga harabar gidan da motarsa, cike da mamaki yake kallon gidan gaba ɗaya ya yi datti don ko mai shara babu a gidan. Ɗantala ma sai ya ga dama yake sharewa. Fulawas sun ɓata gidan baja-baja. Wasu har sun bushe. Waya ya fito a aljihunsa ya kira lambar Kati. Mintuna a tsakani sai gashi ya fito cikin doguwar jallabiya, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Hannu ya bashi suka gaisa sannan cike da mamaki ya ce da shi, "Na zaci ma idan na zo ba zan same ka a gidan ba, ashe kana nan."
Eh, ina nan, da fatan dai lafiya. Lafiya ƙalau, mu je daga ciki magana zami. Kati yayi shirin ɗan lokaci sannan yayi gaba, Usman ya bi bayansa har cikin babban falon su. Mamaki ne ya so kashe Usman saboda ganin komutsai iri-iri a cikin falon. Gaba ɗaya gorunan drinks ne da kwalayen su burjik duk a warwatse, sai dai da takeaway da biskit haɗi da cups da kuma plate tare da tsalla-tsallan cokula. Ko kan kujerar da zai zauna sai da ya kakkaɓe dusar biskit wanda rabinsa a leda rabi kuma a ƙasa ya zube. Shiru ya na ɗan lokaci sannan ya cire tagumin da ya ya ce da shi, ashe ka yi wani auren ban da labari, sai da na dawo nake ji a bakin Hajiya. Ba wata bace, Zee ce na aura. Bakin Usman yana rawa ya ce, yanzu kai a ganin ka wannan abin da ka aikata shine mafita a wurinka? Ka rasa wani hukunci zaka yanke wa Ifti dan ta yi maka laifi sai na saki? Dakata Usman, idan har ka san da nufin wannan maganar ka zo nema na, to dan girman Allah ka yi haƙuri ka tashi ka tafi. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Yana ƙoƙarin tashi ne Usman ya yi hanzarin dafe shi. A fusace ce, wallahi komai za ka yi sai na faɗa maka gaskiya, don na san ko iya falon nan aka barka da shi, za ka fahimci irin ta'asar da ka yi wa kanka. Duba fa ka gani ko ina tarkacen datti ne a cikin falonka. A matsayinka ka zo ka tattare ƙarƙashin wannan ƙazamar matar taka. To ka roƙi Allah ya sa akan iya ƙazantar tata a tsaftar gidan naka kawai take yi, ba wai da halayyarta ba. Ya isa ka Usman, bana so ko da wasa kake aibata min mata. Idan kowa baya son ta, ni ina son a bata. Ban damu da dukkan abin da za a faɗa a kanta ba, dan na san ƙiyayyar da ake yi mata komai za a iya faɗa a kanta. Haushinsa ya sa Usman faɗin, wallahi ka yi ganganci Mahfuz na rabuwa da 'yar gidan mutunci da dattako, ka auro wa kanka wannan gantalalliyar matar a matsayin wadda za ka ajiye a cikin gidanka. To bari ka ji na sanar da kai gaskiya, wallahi asiri ta yi maka ba haka kawai ta barka ba. To munafiki shugaban munafukan duniya, ka tattara komutsan kafafuwanka ka bar min gidan nan. Tun kafin na karta maka wawa keke rashin mutunci wallahi. Zancen Zee kenan da ta shigo gidan kamar an jefo ta saboda kiran gaggawar da ɗan Tala ya yi mata akan ta zo gida babu lafiya. Dole ta katse sha'anin gabanta. Ta kira Limsi ta ce su haɗu a gidanta domin su ci zarafin koma wane ne a gidan nata. Bakin Usman yana rawa ya ce da ita, ke har kin isa ki wa wani tunƙaho da gida bayan kin kasa tsayawa ki gyara gidan yadda ya kamata sai bakin yawon gantali da aikin tazubar ɗin da kika saba, to bari ki ji, mu mun san asiri kika yi masa da har kika aure shi, kuma ki kwana da sanin wallahi alƙadarin ki ya kusa karyewa, kuma ƙaryar ki za ta ƙare cikin kwanakin nan. Firgici da tashin hankalin da ya ziyarci zuciyarta ya sa ta cire sililin gyalen da ke kanta, ta jefar da jakarta, tana ihu da kururuwa tamkar wata mai aljanu. Hankalin Kati da Limsi ya tashi suka yi kanta. Haushi ya sa Usman ya nemi hanyar fita yana faɗin, ko uban aljani zaki tayar sai asirinki ya tono cikin kurkusa, bakar munafuka kawai. Shakar da Kati ya yi wa bayan wuyansa ya saka shi saurin juyowa yana ƙoƙarin ƙwatar kansa a hannunsa. Kafin daga baya dambe ya sarƙe a tsakaninsu yana kai wa Usman duka. Usman yana ƙoƙarin kare kansa daga dukan nasa. Limsi ta zabura tana ihun faɗin, wai yau za ta mutu, don Allah ka zo mu kai ta asibiti ta sume. Jikin Kati yana tsuma afujajen yayi kan Zee. Usman ya fice falon cikin ƙonar zuciya. Limsi ta biyo bayansa tana faɗin, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ko kaɗan ban ji daɗin abin da suka yi maka ba. Haushi da takaici ya sa Usman shiga motarsa ya fice daga gidan a guje ko kallo bata ishe shi ba. Ƙugu ta riƙe tana girgiza ƙafa da wani irin shegen murmushi akan fuskarta. Zuciyarta fes ta nufi komawa cikin gidan don dama can da gangan ta ihun da faɗar zai taso me don kawai Kati ya bar shi ya tafi kuma ya daina dukansa. Tana ƙoƙarin shigewa ta ji muryar ɗan Tala a bayanta yana faɗin, wai don Allah me ke faruwa ne a gidan nan? Na ga wancan hucin mutumin ya fice yana cika tamkar kububuwa. To baƙin munafiki ban sani ba, ka je ka tambaye shi mana. Tsaki ta buga masa ta yi cikin gidan saboda kukan Zee da ta ji yana tashi tunda ta doshi falon. Da sauri ta isa wurinta, ganin ta samar cinyar Kati yana rarrashinta, hakan ya sa ta zauna a gefe tana ta ba da haƙuri. Cikin kuka zai ta ƙwace kanta daga jikin Kati a fusace ta miƙe. Tana magana cikin matsanancin fushi ta ce, wallahi ko ka ɗauki mataki akan wannan jahilin ko na ɗauki nawa akan bar maka gidanka, don ba zan taɓa zama ina kallon ‘yan uwanka suna neman gaya min babu daɗi ba. Don haka ka zaɓa ko ni ko su a cikin gidan nan, saboda babu wata ƙaramar ‘yar iska ko ɗan hauɗin da zan sake bari ya shigo cikinsa, kuma ko ma wane ne a wurinka ba zai hana ni kartawa mutum rashin mutunci ba, muddin ya nemi shige min hanci sai na fato shi wallahi. Fuhu ta wuce ta nufi ɗakinta, yana ƙwala mata kira ta yi banza da shi. Limsi ta fara bashi haƙuri sannan ta bi ta ɗakin tana faɗin, A gaskiya baki kyauta ba Zi, mijinki ne fa, amma yana kiran ki kika yi banza da shi. Ke baki ga abin da aka yi min ba ne a sanadinsa? Tsakani da Allah fa kin fi shi laifi. Na sha sanar da ke, ki dinga gyara gidanki, ko 'yar shara ce ki koya, amma kin kasa. Don haka duk wanda ya zo ya tarar da gidan nan a haka, wallahi sai ya zage ki ko da a bayan idonki ne. Kin ga a baya da baya garin mu muke gyara miki, yanzu kuma tun da ya dawo ai ba za mu dinga yi miki zarya a cikin gida ba. To yanzu dai na ji, idan kin san inda za a nemo 'yar aiki ki nemo kawai ta dinga yi, sai a biya ta duk wata, ina jin ba dai shikenan ba, ba shikenan ba, abin da Limsi ta faɗa kenan bakinta yana rawa. Sai da ta miƙe ta buɗe ƙofar ɗakin ta ta leƙa ta ga Kati baya falon, sannan ta dawo ta rufe ɗakin tana cewa, wallahi sai kin ƙara tashi tsaye akan shirin da kike yi, idan ba haka ba kina ji kina gani komai zai fi ƙarfinki. Ko baki ji abin da mutumin nan ya faɗa ba ne da ya ce asirinki ya kusa tonuwa? Ƙirjin zai ya shiga bugawa da sauri da sauri cike da tashin hankali ta ce, ni ban san wa ya faɗa masa asiri na yi wa Katibi ba. Tana maganar tana rufe baki alamun ba ta son a ji me take faɗa. Limsi ta gyara zama ta ce, ki saki kuɗi kawai Hajiya, don wannan karan aikinsa ya fi kowanne zafi. Zai ta yi shiru sannan ta ce, wallahi account ɗina ya yi low sosai. Yanzu dududu kuɗin cikinsa bai fi 150,000 ba. Amma bari na kira bro na sanar da shi ya ɗan turo min kuɗi. Don shi ma wannan lusarin mazan yanzu ta kansa yake yi, ba wani kuɗi ne a jikinsa ba balle a samu. Haka kawai ya ajiye aiki ya dawo gida. To ai wallahi matuƙar bai koma inda ya fito ba, ba zai taɓa samun abin da yake so a wurina ba. Harar gefen ido Limsi ta yi mata a fakaice saboda bala'in haushinta da ya kama ta. Zai ta kira Abba ya fi sau 10 wayarsa ba ta shiga. Ta koma kiran Zubi, nan ma ko ɗaya babu wadda ta shiga. Shiru ta yi tana nazari kafin ta ce, ni fa na fara zargin Bros da Zubi ko ba lafiya suke ba. Tunda suka bar ƙasar nan sau ɗaya suka kira ni, ko shi ranar da suka isa ne suka sanar da ni sun sauka lafiya. Ban sani ba ko yanayin jikin nasa ne yayi tsananin da ba su iya bi ta kan waya tsawon watanni babu amo babu labarinsa ba. Limsi ta kwashe da wata mahaukaciyar dariya sannan ta yi hanzarin rufe bakinta saboda kallon mamakin da zai ta bi ta da shi. Haushi ya sa bata ji ba a san dariyar tata ba, ta shiga neman wayar Oga Musa. Sai dai har ta yi ringin ta gama ba a ɗauka ba, sai da ta sake kira tana gab da katsewa sanin ta ji an ɗauka ana faɗin, waye a kan layi? Muryar macen da ta je ya sa ta shan jinin jikinta cike da ɓacin rai ta ce, ina daɗi? Abin da ta faɗa kenan kafin a mayar mata da amsar cewa, wace ce ke da kike neman mijina? Kawai me ya haɗin ki da shi? Zai ta dafe ƙirji tare da zaro ido saboda tuno labarin da Zubi ta bata na auren Zuhura da Oga Musa ya yi. Cikin matsanancin ɓacin rai ta ce, to munafuka annamimiya, ina ruwanki da abin da ke tsakanina da shi? Idan za ki bashi ki bashi kawai, 'yar gidan matsiyata. An samu wuri za a fara shimfiɗa iko ko? To wallahi mu mun fi ƙarfin kwaɗayayyen ubanki ma, balle ke ƙaramar yarinya. Akan matata wallahi ban ƙina rabu da kowa ba. Don haka daga yau na yanke dukkan wata alaƙa da ke tsakanina da ku. Ko a hanya kuka nuna kun taɓa sani na, sai na haɗa ku da hukuma sun kasafta ku. Tunda ku 'ya'yan tsiya ne ba ku san arziki ba. Magana mai tsauri ma, idan kika kuma sakaci ta sake haɗa ki da matata sai na nuna miki na fi ki zama ta ƙadari. Ƙit ya kashe wayarsa ya bar Zi da waya sakale a kunne tana shatatar da ruwan hawaye tamkar burgaggen famfo. Dariya Limsi ta kumshe sanan ta fara tambayar ta me aka yi ne, duk da ta jiyo komai da aka faɗa a cikin wayar. Kuka zai ta fashe da shi bayan ta wurgar da wayar tana ihu da kururuwar sai ta kashe Zuhura. Limsi ta shiga ban baki amma sai ƙara sautin kukanta take yi iya ƙarfinta. Kati ne ya faɗo ɗakin kamar an jefo shi yana tambayar lafiya? Me kuma aka sake yi? Limsi ta ce ita ma bata sani ba, kawai dai ta ga tana ta kuka, wataƙila dan ta kira yayanta bata same shi ba ne shine take kukan. A gaban Limsi ya rungumo ta yana rarrashinta. Limsi ta jagelanta ta fito daga ɗakin har za ta fice falon ta hango wayar Kati a ƙasa, wadda alamu suka nuna gudun zuwa wurin Zai ya sa ya jefar da ita. Ko da ta duba aka yi dace wayar bata ɗauke ba balle ta shiga ki. Sunan Usman ta ci karo da shi a cikin call history, kai tsaye ta kwashe lambarsa cikin wayarta. Cikin sauri ta ajiye masa ita inda ta ganta ta fice falon gudu-gudu sauri-sauri. Tana ƙoƙarin ficewa daga gidan ta ƙaramar gate, ɗanta ya fito daga ban ɗaki jikinsa yana rawa, ya ajiye buta ya nufo ta. Fuskarsa cike da tashin hankali ya ce da ita, wai na Allah me ke faruwa a cikin gidan nan ne? Sai ihun Hajiya nake ji, ba dai dukanta mai gidan yayi ba ko? Kallon banza Limsi ta bi shi da shi sannan ta ce, wai kai me naka a ciki ne da har kake ta ƙoƙarin cusa kanka sai ka ji komai? To ba za a faɗa maka ba. Idan kuma ka matsu da sai ka ji dole, to ka shiga ciki ka tambaye su. Tana gama faɗin haka ta wuce abinta, ya bi bayanta da harara. A ransa yana ji tamkar ya janyo ta yi ta mata duka.
Limsi kam tana fita ta fara danna Usman kira, tana gab da katsewa sannan ta ji ya ɗauka. Sai da ta saita muryarta cikin nutsuwa sannan ta ce, "Kana magana da ƙawar Zee ta ƙud da ƙud, wato Halima Halilu, wadda duniya ta fi sani da suna Limsi. Na kira ka ne domin akwai wata haɗakar alheri da nake so ya ƙulli tsakanin ni da kai. Idan ka shirya jin ko menene, to ka same ni a unguwar Bacci layi na 3. Idan ka isa ka kira ni da wannan lambar, zan sanar da kai gidan da nake domin ka same ni a can." Tana gama faɗin haka ta kashe wayarta, tana wani shegen murmushi, ta mayar da wayar a jaka tana faɗin, "Dawa ta yi mai wallahi, tsuntsu daga sama gasasshe." Kiran da aka yi wa wayarta ne ya sa ta saurin fito da wayar a jakarta tare da fashewa da wata mahaukaciyar dariya. Sannan ta ɗauka tana faɗin, "Mutanen Egypt, barka da honeymoon, ke banza, ai wallahi komai ya kusa tarwatsewa, kaɗan ya rage komai ya tashi. Oke, to bari idan ya fita ki sake kira, kin ji?" A ɓangaren Usman kam sororo yayi da wayar a hannunsa saboda bala'in mamakin da Limsi ta bashi. Shiru yayi yana nazarin maganganunta saboda ya san kaidin mata, musamman ire-iren su Zee da suka fitsare kafafunsu suka baiwa abin kunya gaba. Canki in canka ya shiga yi da zuciyarsa na ya je ko kar ya je, saboda baya so tsautsayi ya afka da shi cikin komar 'yan bariki kamar yadda Kati ya zurma. Tsawon lokaci yana nazarin abin kafin daga baya ya yanke hukuncin zuwa don ya ji da me ta zo, domin ya ji daɗin bankaɗe labulen sirrinsu duka. Marice Sakaliya Usman ya shirya wa fitar sosai sannan ya nufi unguwar Bacci. Sai da ya je layi na 3 sannan ya ja ya tsaya a bakin wani ice. Waya ya fito ya kira ta. Kafin ta ce komai ya ce, "Gana a unguwar Bacci layi na 3." Yana ƙoƙarin kashewa ta yi hanzarin faɗin, "Ka matso daidai wani shagon caji, ka jira ni a nan zan ƙaraso." "Oke," haka kawai ya faɗa ya kashe wayarsa, zuciyarsa cike da tunanin shaƙiyancin Zee da ƙawayenta. A hankali ya sulala da motarsa ya tsaya a gaban shagon kaɗan ya yi fakin. Tsawon minti 5 yana danna wayarsa har ya ji maganar ta tsakiyar kansa. Cike da koyin kula ya jefa wayarsa aljihu ya fito a motar, fuskarsa a haɗe ya ce da ita, "Tsayuwa ta a nan tare da ke ba ƙaramar barazana ce ga mutuncina ba. Ki yi gaggawar sanar da ni abin da ke ƙumshe a cikin ranki tun kafin ya janyo min zagi a gari." Wani shu'umin murmushi Zee ta yi, sannan ta ware idanuwanta gefe da gefe cike da jarumta, ta zagaya ta buɗe gaban motar ta shiga ta zauna ba tare ta ce da shi komai ba. Da mamaki falransa ya yi hanzarin faɗin, "Kar ki nemi raina min hankali mana, sauri nake yi, ki fito min daga mota tun." "Ni kan ba zan fito ba, ka dai shigo mu tafi inda za mu yi maganar. Idan har da gaske saurin kake yi kamar yadda ka faɗa." Shiru Usman ya yi na ɗan lokaci, sannan ya shafo ƙeyarsa ya ce, "Da kin san yadda na tsani hulɗa da mace mai mutunci ma, da baki nemi yi wa rayuwa ta kutse ba." Amma dai, a fusace ya faɗa motar ransa a ɓace yana toshe hancinsa da tishu ya bar wurin a guje. Limsi sai taunar cingam ɗinta kawai take yi tana ‘yan waƙe-waƙenta, alamun ko a jikin tare dukkan abin da ya faɗa da kuma shan ƙamshin da yake yi. Sai da suka yi tafiya mai nisa sannan ta ce, "Mu je unguwar Rimi." Cikin sauri ya kai kallonsa gare ta ya ce, "Me za mu yi a can kuma?" Ba tare ta kalle shi ba, idanta akan titi ta ce, "Smart King za mu shiga." "Ba zan je can ba." "Ok, to mu wuce Shifu." Ransa matuƙar ɓace ya ce, "Kar ki nemi raina min hankali fa. Ita maganar ba za a yi ta ba har sai kin nemi juya tamkar wata waina?" Limsi ta yi wani mele baki sannan ta ce, "Sauke ni idan ka samu wuri. Dama na zaci kana ƙaunar abokinka da yawa ne kamar yadda ka nuna masa a gabana. Amma tun da zantukanka iya burga suka tsaya, sauke ni kawai malam ka ƙara gaba." Shiru Usman ya yi kawai yana nazarin maganganunta. Kai tsaye wani murmushi ya subuce masa kafin ya ce, "Mahfuz abokina ne na gaske kuma zan iya yin komai a dalilinsa, musamman a yanzu da yake neman a raba shi da ƙarfen ƙafa." Wata shu'umar dariya Limsi ta yi sanin ta ce, "Idan har da gaske zancen haka ne, to mu je Shifu, a can ne za ka ji dalilin neman ka da nake yi." Usman yana ɗan murmushi ya ce, "Ba zan je can ba, amma na yarda mu je Galaxy." Shiru kawai Limsi ta yi saboda ta san abin da yake nufi da zille-zillen da yake yi, ba komai ba ne illa baya son wani ya gan shi da ita. Sai dai sanin inda ya zaɓa ɗin an sabunta shi sosai, ya zama joint na haɗakar mutane iri-iri. Hakan ya sa ta yi shiru kawai har suka doshi wurin. Wuri suka samu suka zauna akan fararen kujeru fuskarsa a haɗe, saboda ganin wurin cike fal da mutane maza da mata. A ɗarare ya fara kawar da kansa yana cewa, "Ke nake jira, akwai uzurin da ke gabana." Limsi ta kai kallonta ga masu snacks da drinks sannan ta ce, "Kaɗan nemo mana abin taɓawa. Don zaman mu a haka ba komai a gabanmu, kamar ba ajinka ba ne." Usman ya fito wata cikin masu sabis a wurin ya ce a kawo wa Limsi dukkan abin da take so. Mintuna a tsakani aka cika gabanta da kalolin abin motsa baki. Zama ta gyara cike da farin ciki ta ce, "Na san a matsayi kake da jin komai, to ka kwantar da hankalinka.
Yanzun nan zan feɗe maka biri har wutsiyarsa. Amma fa idan ka yarda da sharaɗin da zan gindaya maka. Agogonsa ya duba sannan ya yi hanzarin faɗin. Lokaci yana tafiya fa. Limsi bata ce da shi komai ba, har sai da ta ci ta yi ƙat. Sannan ta yi gyatsa ta gyara zamanta ta ce, zai asiri ta yi wa abokinka. Kuma duk wasu malaman da take bi a faɗin garin nan da ƙauyuka, duk na san inda suke kusufa kusufa, saboda haka 500,000 kawai nake so a wurinka. Ni kuma zan sanar da kai sirrinta duka har da wanda baka nemi sani ba. Oya, idan ka shirya saka account ina yanzu. Nan take ta fara rattabo masa account number ɗin da sunan account ɗin. Tana ƙare faɗin haka ta miƙe da sauri ta bar wurin saboda kiran da ake ta yi mata a waya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade